Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallo da sauraro, kamar yadda na alkawaranta muku cewa za mu sake dawowa a wannan shiri namu na Tura Ta Kai Bango, tare dai da Alhaji Aminu, wanda muka tattauna da shi a baya akan wasu muhimman batutuwa da suka shafi gwamnati da al'umma, inda ya kamata gwamnati ta taka rawa domin haɗa kan al'ummarta, domin tabbatar da ci gaba da kuma samar da tsaro da sauransu. Alhaji Aminu, muna maka barka da dawowa a karo na biyu.
To, alhamdulillah.
Yanzu dai ba gabatarwa, domin tun a baya ka riga ka gabatar da kanka, masu kallo suna sane da wa suke tare.
Haka ne.
Yanzu in ba mu manta ba, a tattauna mu da ta gabata mun tattauna akan rawar da gwamnati ya kamata ta taka akan al'ummarta wajen samar da haɗin kai, saboda samar da haɗin kan nan shi zai ba da dama a ci gaba a rayuwa, kuma ƙasa ta kai inda ake so ta kai, kuma a tabbatar da cewa kowa yana zaune cikin aminci. To, yanzu wani ɓangare kuma ya kamata mu taɓa?
To, a baya dai ne maganar irin gudunmuwar da su Premier suka bayar, kuma na yadda suka haɗa kan al'umma, da irin su abubuwan da su Tafawa Balewa su Nnamdi Azikiwe suka yi a ƙasa har ta zama Najeriya, da kuma irin har lokacin su tafi ba a samu wata wasu 'yan matsaloli, za a samu 'yan matsaloli da ba zai huce nan da can ba. To, kuma tun daga lokacin su sai aka samu matsala ta tribalism ta fara shigowa cikin ƙasa, da sai ni ɗan yanki na ko kuma sai wanda ya yare na ko ɗan ɓangaren addini na. To, kuma tun daga tafiyar su sai aka zo har ƙasa ta afku ta faɗa cikin basasa. Wani ɓangare na ɓangaren yankin Inyamurai ya so ya fice daga Najeriya, kuma a lokacin a Yakubu Gowon yana shugaban soja, yana shugabancin ƙasa na gaba ɗaya, yana military leader, ya yi ƙoƙari sai da ya dawo da wannan ɓangare na Inyamurai cikin Najeriya. An fara wannan yaƙi daga 1960 zuwa 1966 zuwa 1970. Daga ƙarshe kuma a wannan lokaci dai kaga soja ne, Gowon soja ne, amma intellectuality nasa, gogewarsa da kwasa-kwasan da ya samu a harkar soja da tsaro ya sa shi ya kalli ƙasar da kuma cewa fa kowa ɗan ƙasar nan ne, kuma ƙasar nan idan ta ruguje, to abinda Bature yake kira "they will be in pieces", za ta dagargaje ne, kowa ma ya rasa Yawa da ake ta cewa kowa ya nemi gidan ubansa.
Kowa ya kama gabansa.
To, da ƙarshe they will be in pieces. To, kuma saboda haka sai Gowon ya kyakkyawan tunani da shi da cabinet nasa a wani lokaci, sai suka ga yiwuwar dole ƙasa ta dawo ta sake haɗewa. Sai aka kafa reconciliation committee a ƙarƙashin Cyprus Yakubu Danjuma a wani lokaci.
Wato kwamitin da zai tuntuɓi kowane ɓangare.
Yau Ɓangare na ƙasa. Abu na biyu kuma da Gowon ya yi bayan an yi reconciling mutane, an ce kowa ya mai da abin da yake zuciyarsa, a dawo a ci gaba da zama ƙasa ɗaya, domin kowa ɗan Najeriya ne, kuma ba shi da gunda ya huce Najeriya. To, babban aikin da aka yi bayan an gama civil war, sai aka ce to, Gowon sai ya ce to, duk jami'ar da take Najeriya kaf ɗinta, idan ka gama graduation, to sai ka tafi service. Service ɗin kuma da za ka Ya shine har yanzu ake, to bring unity, to bring one another.
Shi ake yi har yanzu. In ka je service za ka haɗu da 'yan uwa, 'yan ƙasa.
Yawwa, saboda haka sai Gowon suka yi tunanin cewa to, misali idan daga Bayero University ka gama, to ka tafi ƙasar Yamuri.
Tafi Enugu.
Enugu ko Anambra ko Akwa Ibom ko kuma Abia misali, ko Ebonyi ko Rivers ko Akwa Ibom ko Imo, domin nan ne misali yadda kake ganin kun haɗu har sun yi basasa, misali kun yi musayar yawu, har an zo an yi musayar faya.
Misali, saboda haka wannan abin zeal ɗin ya fice, a zo a ci gaba da mu'amala.
To yau ka da Ikechukwu tare za ku kwana, ci abinci
To tare za ku tashi, tare za ku tafi premises nasu, za ka je za ka ga irin ɗabi'unsu da al'adunsu da shauransu. Shi ko Bayarabe Yau sai aka turo shi Kano ko aka ce tafi Maiduguri.
Sai aka turo shi Kano.
Shi kuma Inyamuri za ka ce taho Kano ko Sokoto ko
To kaga da yawa ba su san me yasa aka kirkiri.
To kaga wannan kyakkyawan tunani da su Gowon suka zo da shi, misali, a wannan lokaci na gwamnatinsu as a military leader, amma intellectuality nasa ya sa sun hangi irin wani abin da ƙasar take buƙata. Saboda haka nan da na sai unity, sai aka dawo, sai aka yi reconciling.
Kuma hakan ya yi tasiri a wannan lokacin.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Idan ka duba ai zaka ga duk wannan abubuwan da yake zukata mutane sai aka manta shi. Shi ne dalilin da yasa aka ƙirƙiri NYSC. Sai aka ce to kuma a dawo a ƙirƙiri federal character. Shine misali ma'aikatan gwamnatin tarayya, misali da take suke ƙarƙashin su, kamar Internal Affairs Ministry, akwai 'yan sanda, akwai customs, akwai immigration, misali akwai DSS da shauransu. Misali, idan an ɗauke ka daga Katsina kana aiki, to a tsari na federal character sai a ce tafi Enugu ko Anambra, ko ka tafi Ondo ko Ogun. Shi kuma wanda yake cikin nan sai a ce taho. Shi sa wani lokaci sai ka ga cewa a ga DPO a unguwarku ko a metropolitan naku, amma Inyamuri ne ko Bayarabe, because saboda isamu gogewa da ku, ya ji cewa ba fa lalle sai da yan uwansa zai iya rayuwa ba. Waɗannan mutanen mafa dama da zai rayu da su dama 'yan Najeriya ne kuma 'yan ƙasarsa ne, kuma dole sai ya cuɗanya da su. Saboda haka kaga nan da na sai unity, sai haɗin kai sai ya samu a cikin ƙasa.
To Alhaji Aminu, me yasa mutane suke kallon a lokacin da sojoji suke shugabantar Najeriya ba a samu taɓarɓarewar tsaro ba sai yanzu da ake mulkin farar hula?
To manyan farofesoshi da malaman jami'o'i a duniya sun yi maganganu da yawa Akan wannan dalilai.
Suka ce me?
Ka fahimta ko? Ita kanta democracy ɗin da muka karɓo daga hannun Turawa, ka fahimta ko, ba mu tsaya mun yi practicing ɗinta, misali mun gwada ta.
Ba a santa ba.
Ya ba a santa ba. Sannan kuma da muka fara gwada ta, misali, ba mu tsaya mun yi tsayi mun kalli wani irin system da ya kamata mu ba. A fahimta ta, to me, da irin karatuttukan da na yi, sai daga system ɗin da ya kamata mu ɗauka a harkar democracy shine na prime minister wanda yau wanda aka sauka da kai, wanda Ingila suke practice.
Wanda dai aka sauka Suna yin sa har yanzu.
Har yanzu su shi suke yi, Pakistan shi suke. Idan ka duba kusan ƙasashen da Ingila ta rena, Commonwealth of Nations, za ka ga idan ka ɗau kaso a cikin 10, kaso 7 tsarin da suke yi ba presidential system suke irin America, mai prime minister suke yi. Domin shi tsarin democracy, idan ka duba, mai prime minister yana da wasu abubuwa guda uku. Na farko akwai shi kansa shugaban ƙasa. Shugaban ƙasar nan shi da head of government, shugaban gwamnatin gaba ɗaya, kuma shi zai yi appointing prime minister. Kaga duk wanda zai zaɓo sai ya tabbatar da ya zaɓo wanda based on merit, wanda ya cancanta. Kamar lokacin nan da Azikiwe, ina ta gaya maka, Inyamuri ne, amma sai ya ɗauko Tafawa Balewa daga Bauchi, daga arewacin Najeriya, kuma ƙabilarsa Balewawa. Idan ka cire Dass, daga Dass sai Tafawa Balewa. Idan ka ɗau ƙabilarsa, kaga da Sayawa ne, shi kuma Baɓale ne. Duk minority ƙabila.
Ba masu da yawa.
Ba su da yawa kuma kaɗan ne. Amma sai kalli dattijantaka, amana, gogewar aiki, sanin makama, cancanta irin ta Tafawa Balewa, sai ba shi a sai prime minister. Me yasa bai ɗauko Ibo ba?
Kuma yana da dama.
Misali.
In ya ɗauko In ya ɗauko kuma ba wanda zai ce ko
kuma shugaban ƙasa ne. Dan me wa zai ce dan me? Misali, amma sai ya kalli ƙasar da to become unite, ƙasar ya kamata ta zauna, misali, ta zama cewa ta samu haɗin kan. Dole fa Inyamuri ko Bayarabe sai ya zo ya mu'amala da Bahaushe ko Bafulatani.
Dole. Dole, shine shugabansa.
Misali, haka Bahaushe ko Bafulatani sai ya je dole ya mu'amala da Inyamuri ko Bayarabe, misali su ne, ko kuma ya tafi gun Tubabe ko Jukunawa, domin da Najeriya ne. Kuma haka Allah ya tsara mu zauna tare. Dole idan ka duba da kyau sai ka ga cewa shugaban ƙasa sai ya buɗe tunaninsa da kwakwalwarsa domin ƙasar ta tsira kuma ta samu haɗin kai.
Ta fita daga cikin rigingimu da tashin hankali da yanzu da muka tsinci kanmu. Dole shugabanni sai sun komo, sun sake zama, sun kalli ƙasar nan da makomarta. Domin fa abinda nake ta gargaɗin shugabannin ƙasar nan cewa idan ƙasar nan fa ta wargaje, to za ta fi kowace ƙasa a duniya muni wargajewarta. Domin idan ka duba Rwanda genocide da aka yi, irin mutanen da aka kashe, ko kuma idan ka duba yadda rigimar da aka yi tsakanin Bosnia Herzegovina da Serbia har ta zawo an samu ƙasar Bosnia and Herzegovina, an samu Montenegro, an sami ita kanta Serbia. Kalli ɗimbin mutanen da aka kashe a yankin Europe a wani lokaci saboda waɗannan Musulmi, waɗannan Kiristoci ne. Kuma kamar yadda na buga maka misali a wancan lokaci na yankin tarayyar Soviet da suka ce daga Yugoslavia, misali in ka duba zaka ga waɗannan abubuwan, zeal ɗin da ke zuciyar wannan, misali kamar Basabi, ko kuma zeal ɗin da yake jikin mutumin Bosnia ko Herzegovina. To kaga shi ya kawo wannan aka samu wannan rarrabuwa, cewar har ƙasar ta zo ta hwada, ta tsinduma tarayyar Yugoslavia cikin wannan masifa, har kuma aka zo aka yi ta genocide, aka kashe mutane. Amma daga ƙarshe sai suka ga kisan al'ummar da aka yi a tarayyar Yugoslavia, idan ka kalle shi da kuma yadda ƙasar ta zama, cewar babu shakka an yi ta'asar da ya muni a duniya. Idan ɗan adam yana kallonsa, dole a dawo a haɗa kai. To da idan ka duba zaka ga cewa yawanci mutanen Bosnia Musulmi ne, majority ɗinsu kaso 89 cikin 100 Musulmi ne. Amma kuma me yasa suka ce Bosnia and Herzegovina? Su kuma Herzegovina a yawanci Kiristoci ne.
Amma dai an ambace su duka.
Eh, amma kuma sai suka dawo suka unite, suka haɗe kansu. Kaga suke zaune da Musulmi da Kiristoci.
Kuma yanzu ana zaune lafiya.
La kware kuwa, Bosnia da Herzegovina zaka ji an ci. Sannan sai aka cire Montenegro, aka cire tare Serbia. Kaga kuma duk misali a territory ɗaya, diversified area ɗinsu, mazaunin su gaba ɗaya ɗaya ne. To irin waɗannan kurakurai misali da aka yi, idan ka da nan Afirka kuma, idan ka ɗauki Rwanda, kalli genocide ɗin da aka yi tsakanin Hutu da Tutsi. Shi da addinin su ɗaya ma, yawancin su Kiristoci ne. Kaso 82 ko 83 na mutanen Rwanda Kiristoci ne.
Sai dai bambancin
Amma idan ka duba zaka ga harshe ne ya raba su. Wannan Hutawa ne, wannan Tutsawa. Kuma kowa a cikinsu yana so ya dafe madafin iko, shi a ce shi ne shi ke shugabanci, shi ya fi kama yawan mutane, shi ya fi kaza, shi ya fi kaza. Ba za a dubi waye ya cancanta a cikin mutanen Tutsi ko Hutu ba, wanda zai iya jagoranta ƙasa ta kai ga gaci. Amma duniya ta Allah wadire. Kuma ka kalli munin genocide din da aka yi a Rwanda, wanda ana duniya tana kai can barin wannan abu da aka yi ya faru. Amma da Allah Subhanahu wataala ya tarfa wa ƙasar garin ta nono, misali gashi yanzu yadda Rwanda ta zama Greenland a Afirka, kuma tana ɗaya daga cikin ƙasashen da duk basasar da ta yi ta shekara 12 an samu tsayayyen shugaba, misali wanda ya zo ya daidaita al'amura a ƙasar, ya ɗebo 'yan Hutu da mutanensa na Tutsi, ya yi dokoki, aka gyara constitution na ƙasar, wanda duk wanda ya karya doka ko tsari, ko shi kansa misali da yake shugabantar ƙasar, Paul Kagame, ko shi da yake shugabantar ƙasar, ko iyalinsa, ko matarsa, ko ɗansa, duk wanda ya karya tsarin constitution ɗin yanzu da aka ajiye na ƙasar, to doka za ta yi aiki a kansa. Kuma kana kallon yanzu yadda Rwanda ta zama bayan wancan genocide ɗin, yadda tana cikin Greenland da ke gaya baka a duniya, wanda masu son su zuba jari a duniya suna sha'awar Rwanda, domin sai da zaman lafiya da haɗin kai wani zai ɗauko kuɗinsa ya zo danna sa a ƙasar ka, aka samu ci gaba.
Sosai. To Alhaji Aminu, saboda yanayi na lokaci, akwai wani ɓangare da nake son mu taɓa. In aka duba halin da ƙasa Najeriya take ciki yanzu, abin za a iya cewa ba daɗi.
Gaskiya ne.
Yanzu zaɓe na shekara ta 2023 shine yake tunkarar mu. Wace shawara ake da ita ga al'umma, hanyar da za mu bi domin mu samu sassauci?
To, a fahimta ta kuma yadda na ga masana suna faɗa cewa community policing min daga police, misali daga police shine wanda zai samar maka da zaman lafiya, sai ka ƙara ing ya zama Policing.
Sai zama policing.
Daga mi wanda zai sama maka ka zama kayi secure, ka samu zaman lafiya. To mu dawo mu ƙirƙiri community policing, gwamnatocinmu su farga.
Domin lokaci yana ƙurewa, magana ta gaskiya, su farga su gane cewa tunda yanzu jami'an tsaron da za su iya tunkarar waɗannan matsaloli a Najeriya sun yi karanci.
An bari abubuwan sun yi nisa.
Kuma abubuwa sun lalace. To gwamnati ta dawo ta kafa community policing, unguwanni, ƙauyuka, mazaɓu su kansu ya kasance akwai community policing. Shi yasa har kullum nake wa Allah godiya, mu a nan arewacin Najeriya, ban san kudanci ba, kaga kamar wannan ƙungiyoyi na 'yan vigilante da suke taimaka a unguwanni, gwamnati ta tashi ta riƙe su hannu biyu.
A ƙara musu ƙwarin gwiwa.
Ta ba su allowances, su ba su kayan aiki, su ɗebi mutane waɗannan yanzu misali waɗanda suka yi karatuttuka nan, wani diploma, wani NCE, wani digiri, su shigo da su cikin wannan tsari, a A inganta su, a dinga ba su albashi, a daina kallon wanda zai vigilante kamar wani wanda yake zaman banza ne.
inganta su. Ko kuma wanda ya rasa abin da zai
ko ya rasa abin da zai yi. Gwamnatoci su daina kallon wannan, a shigo da waɗanda suka yi ilimi cikin wannan harka ta vigilante. To za ka ga in Allah ya yarda an samu matsala ko matsalar ta ragu.
Gaskiya ne.
Kuma idan ka kalli kai karan kanka matsalolin da suke damun unguwanni da ƙauyuka, idan akwai waɗannan 'yan vigilante, za ka ga kafin police su zo.
Ai ba za ma ka haɗa unguwannin da suke da 'yan vigilante da kuma sauran unguwannin da ba su da shi.
Kafin Ba ɗaya ba ne.
Tsarin ba ɗaya ba.
Kafin police su zo, za ka ga cewa waɗannan mutane sun yi cooling down na environment ne. Za ka ga mutane sun da attention ɗinsu.
Sosai.
Sannan kuma waɗanda suke da laifi ko me suna ofisoshinsu, sannan a kira police, sannan a tafi kun 'yan sanda a interrogating nasu.
Sosai.
Saboda haka ya kamata gwamnatoci su zaɓi da su kalli wannan taimakekeniyar. Kuma misali idan ka ɗebi guraren da ake ci gaba da waɗannan matsaloli, ba zan manta ba kamar yadda wani professor a Harvard University yake faɗa, da kuma wani professor shi ma da yake faɗa a jami'ar Nsukka a nan Najeriya, maganganun nasu sun ci kama da juna. Shugabanni su kalli matsayin haɗin kai. Suke cewa idan fa babu haɗin kai, al'umma da gargajewa suke su watse. Idan ka kalli misali kamar yanzu Isa, Sabon Birni, Gwaranyo da ke jihar Sokoto, da wani ɓangare a Shinkafi da ake cewa bandit Yawa, na bandit, shugaban bandit ya accumulating powers a wajen.
Na Zamfara.
Kaga da community policy ba zai samu ƙarfin da zai bankara'i haka.
Gaskiya ne.
Misali an local government ƙwaya ɗaya an kai police 20 ko 30, suwa za su taya su aiki? Police ko ina ido ne da shi gaba da baya, kunne ne da shi sama da ƙasa da zai gani ya ji.
Na.
Dole sai ka haɗa da mutumin da zai taimake shi, kuma wanda zai taimake shi ka kawo mutumin da ya san abin da yake yi. To kaga waɗanda suka yi karatu suke zaune a banza, ake kallon su kamar suna zaune, a shigo da su cikin wannan gwamnati, ko da ba ta yi musu albashi ba, a ce at least suna da allowances na kowane mutum zai yi aikin 1,000 misali a rana, a ce duk wata za a iya ba su 30,000 ko 35,000 a allowances ɗinsu. Sannan based on kwarewa da cancanta ka kuma, daga nan sai a dinga ɗaukar jami'an tsaro daga cikinsu. Tsarin da gwamnati take bi ne a fahimta ta na ɗaukar jami'an tsaro ya sha bamban da shauran ƙasashen duniya. Misali yanzu a Saudi Arabia daga community policing ake ɗaukar police. Idan ka ɗau Belgium, daga community policing, irin waɗannan 'yan vigilante daga nan ake ɗaukar police. Idan ka ɗau America kanta, ai zaka ga tsarin su ƙungiyoyi biyu ne: akwai FBI, akwai CIA. To me yasa suka raba? To kuma daga community policing, from the grassroots, from your environment suke ɗiban waɗannan intellectual mutane har su zama sun goge a duniya.
Dama mutum yana da wannan gogewar, sai a zo a ƙara masa
Ilimi, kuma dama da takaddunsa da komai.
Ya yi iliminsa.
Yawa, to maimakon a zo a ta samun matsaloli na cin hanci da rashawa ɓangaren 'yan sanda da kuma rashin kwarewa a kan aiki, da kuma a ce 'yan sanda suna aikata wasu laifuka. To amma dama daga community police, mai unguwa ya baka tabbacin ƙwararru ne su. Kansilan wajen ya baka tabbacin ƙwararre ne mutumin na akan harkar nan. Sannan kuma local government chairman ko deputy chairman ko secretary na local government ko head of village misali ya tabbatar maka da cewa mutumin nan ƙwararru ne su akan wannan aiki. Kamar yanzu yadda aka yi, idan ka kalli abin da Zulum yake a jihar Maiduguri, dole ka sallama masa, ka sara masa, domin wannan 'yan Civilian JTF din yadda yake ba su allowances, yake kula da wanda ya samu rauni ko kuma ya mutu don.
Ko satin nan da biyu huce, Allah ya saka masa da alheri, na ga namijin ƙoƙarin da ya tara su gaba ɗaya, ya raba musu abinci, ya raba musu kayayyakin aiki da fitulu da wayoyi na hannu da shauransu, sannan ya ci gaba da ba su allowances misali a jihar.
Su kuma Kiristoci ya ɗauki nauyin zuwa garuruwan su zan su tafi Kirsimeti.
Kirsimeti, ibadunsu da shauransu. To in ka duba za ka ga cewa shi sa abubuwan suka sassauta a jihar Maiduguri.
An samu unity.
An sami unity, haɗin kai ya zo ga al'ummun wajen, kuma sun gane cewa rashin zaman lafiya fa ba riba bace.
Kuma jagorancin dai shi ya samar da
To kuma shugaba tsayawar Zulum misali akan a matsayin as a governor, da kuma intention nasa na jihar Borno ta gyaru, da kuma community da ƙauyawa da shauran guraren da aka samu matsaloli na tsaro su koma guraren su, su zauna a gidajensu da suka gada iyaye da kakanni, da gonakinsu da suka gada iyaye, su yi noman su na rani, ba sun taho birane an cunkushe ba. Kaga wannan ya taimaka masa cewa kwalliya tana biya kuɗin sabulu. To kamata ya ce gwamnan Zamfara da Sokoto da Katsina da Kaduna su yi koyi da wannan kyakkyawar fahimta da kyakkyawan tunani da Zulum yake da shi, su zo su kirkiri waɗannan abubuwa, community policy, su dinga yi a gurare don a taimaka wa mutane.
Duk su yi koyi da Alhaji Aminu.
Sannan kuma abin da nake so in faɗa na ƙarshe cewa
A ba na ƙarshe ba ne. To faɗi wannan ɗin da akwai inda nake son na ɗan kai mu kafin lokaci ya ci mana gaba.
Yawwa. To Nake so in nuna cewa gwamnati cewa jami'an tsaro fa na ƙasar nan suna iya ƙoƙarin su. To amma idan dambu ya miya, in ji Hausa, ai, in dambu ya yawa ba ya jin mai.
baya jin
Waɗannan abubuwa gwamnatoci sun sake har yayi girman da sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole sai an ɗebo masu ilimi, intellectual mutane a harkar tsaro, an zo an nemi shawararsu. Misali zan buga maka abubuwan da ya faru a lokacin Eh, a taƙaice Barack Obama Misali, lokacin da suke neman Osama bin Laden a Afghanistan, sai suka kalli cewa Tanzimul Ka'ida ita kanta abu a ce mai zaman kanta.
Ai babu lokaci. Babu lokaci.
Sannan Osama bin Laden ya tashi daga mahaifarsa da Tanzimul Ka'ida ya kuma shiga cikin 'yan Taliban. Shi ma kuma Taliban abu ne mai zaman kansa. Saboda haka sai wani professor a wata jami'a daga NVI na America, department ne na intellectual mutane da suke perspective, suke hangen me zai je zo daga ƙasashen duniya, me zai faru a America, wani hali yanzu gobe in ta kasance America za ta zama, a ina take, ina ta bari, ina za ta. Saboda haka sai ya hangi cewa to dole fa abu guda uku ya kamata a yi. Na farko shine a ɗebi jami'an tsaro, a ba su training, su shiga Pakistan, daga Pakistan su iya ma'amala da mutanen Pakistan a wata 6, su shiga Afghanistan, su dinga kawo wa NVI.
Wato dai duk abin da za ka yi ka san shi kafin ka yi shi.
Kai su dinga kawo NVI rahoto cewa fa ga yadda 'yan Taliban suke, ga yadda 'yan Afghanistan suke, sannan yaya al'adunsu da ɗabi'unsu, yaya mutanen wajen suka kalli abin fada da shauransu. Idan ka duba zaka ga a lokacin da America ta murkushe Afghanistan, ta je ta kafa Hamidu Karzai ya zama shugaban ƙasa, ta je ta mamaye ƙasar, ta kai komai nata don ta samu kama mutum Usama bin Laden. Ashe Usama bin Laden din ma baya Afghanistan.
Shi ma na nasa kwarewar.
Yawwa, yana Abbottabad a Pakistan. Idan ya shigo ya bada umarni misali da clique ɗinsa, sai ya fice, saboda ya san
Yana sanar da abin da ake
yawa da abubuwan da misali da America suke.
Alhaji Aminu.
Idan ka kalli wannan tsarin da kyau, zaka ga cewa to intellectual mutane a harkar tsaro, masu ƙwaƙwalwa, masu intelligence, ba kawai ka je ka tura mutum ya je baka shirme ya dawo ya zo ya rubuta baka iska ba.
A cikin minti 2 kacal, ina son mu sauko nan jihar Kano.
To.
Me za ka ce game da rikicin jam'iyyar APC? Kuma a daidai wannan lokaci da ake wannan tafka rikici, mai girma gabna ya je ya kai wa tsohon jagoransa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ta'aziyyar rasuwa ta kaninsa da aka yi. Me za ka gaya mana game da waɗannan abubuwa guda biyu cikin minti?
To, a fahimta ta a siyasance, ka fahimta ko? Ni a fahimta ta a siyasance, Ganduje ba laifi ba.
Kwata-kwata?
Kwata-kwata ni a guna fahimci ce. Dalili cewa duk ɗa idan yana gidansu, ai mutum ba masu ba ne, kuma tare yake bai cika 10.
Yana iya yin kuskure.
Zai yi kuskure. Kuma idan ka koma gidanku ka ce ka yi kuskure a siyasance ma, misali kama cire a ɗabi'ance da addinance, cewa ka koma ka ce baffa na ko kawuna ko waye, a je a gaya babana ko kuma na a gaya abba na cewa kuskure fa na aikata, amma yanzu na gyara, na da gida. Babanka sai kore ka?
Ba zai kore ka ba, murna zai yi.
To sai ce baka yi daidai ba?
Ba zai ba, ba zai ci.
To ni a fahimta ta da fahimtar siyasa ta, ni a gona Ganduje bai laifi ba.
Domin daga gidan ya fita, kuma ɗan gidan ne, kuma ya wuce ya da gidansu.
A yanzu bai ma ce ya bada haƙuri.
Misali ai nake gaya maka yadda mutane suke hasashe. Kuma Gandujan nan bai fito da bakinsa misali ya nuna alamun cewa ya koma gida ba, amma dai dama shugaba yakan iya zuwa yi wa shugaba ta'aziyya ko kuma ya jajanta masa in abu ya faru, ko na rashin lafiya ko ɗaurin aure, duk sukan iya haɗuwa duk da bambancin siyasa da ke tsakanin su misali. Amma da yadda mutane suke ta hasashen siyasa cewa ai Ganduje an masa wuta, ya baro can ɓangaren G7 sun buɗe masa wuta, ya gaba zai iya ci gaba da jurewa ba, ya dawo gidansu. To in ya dawo gidansu ai ba laifi ba. Daga wannan gidan fa ya zama gwamna, kuma wannan gidan ne suka yi backing ɗinsa ya zama abin da ya zama har ya zama gwamna shekara zai shekara 8 misali.
To su Su G7
Sannan misali nake maka. Saboda haka kaga misali dan ya koma ya sake neman agaji na danginsa, ai bai laifi. Dama dangin nasa ne suka taimake shi ya zama abin da ya zama. Saboda haka yanzu dan ya koma ya ce, "To ƴan uwana, ku dawo ku sake min taimakon zumunci," ni a gona a siyasance bai laifi ba. Sannan kuma misali ma idan ma ya nuna cewa shi ba gidansu ya koma ba ne, ya je wa mai girma gwamna ta'aziyya, to adama ya cancanta yi masa, domin tun tuni tare suke. Ka iya tuna fa tun da Kwankwaso ya fara takara sama da shekara 20, duk inda Kwankwaso zai sa kafarsa Ganduje zai sa. Kuma duk appointment lokacin da Obasanjo ya yi wa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, za ka ga cewa to baya wafantar da al'ummarsa, kuma zai ɗauko Ganduje ya samu wani appointment ya tabbatar da federal government ta yi masa.
To yanzu idan ya tabbata mai girma Ganduje ya dawo gida, su G7 menene makomarsu?
baka manta ba. To ni a fahimta ta, ka fahimta ko, Ganduje ya ɗau gwamnatin gaba ɗaya ya mai da ita PDP kenan.
Masu kallo da sauraro, labarin namu fa yana da yawa, amma kuma lokaci fa shi har koyaushe ba zai ƙyale mu ba. Amma dai Alhaji Aminu namu ne, kuma ina mai jaddada muku cewa duk lokacin da muka buƙace shi, insha Allah mun dai an sa lokaci, zai sake dawowa wannan fili domin a ɗora daga inda aka tsaya, har ma a tattauna akan wasu batutuwa. Alhaji Aminu, muna godiya ƙwarai da gaske a bisa lokaci da ka bamu.
Eagle 24, garkuwar al'umma.